Da farko, kafin mu kai ga karanta saƙonni na a risala da kuma saƙonni na neman addu'o'i, ina son yi amfani da wannan dama wajen kira da kuma jan hankali na iyayen ƙasa, shugabannin al'umma waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya danka ragama da rayuwar wannan al'umma a hannunsu, tun daga kan fadar mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ritaya Janar Muhammadu Buhari, da sanatoci da ministoci da 'yan majalisar wakilai, gangarowa ƙasa har izuwa gwamnonin jihohi, da kuma dukkanin wani wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bashi dama cikin mawadata, musamman a ɓangaren harkar man fetur. Ko shakka babu, a 'yan waɗannan kwanaki al'umma tana cikin halin ƙaƙanikayi, tana cikin halin tagayyara. Mun kasa gane ina ma aka dosa. Man fetur ɗin nan kafewa ya fara yi ne mu koma hawa jakunan mu, ko kwa yana nan ɓoye shi ake yi, ko kwame ko kwame ko kwame? Manya a mafi yawan lokaci irin waɗannan abubuwan ba su fiye damunsu ba, saboda abin bai shafe su ba. Bai shafe su ba ta yadda inda kuɗi ake siya suna da kuɗin. In kuma zuwa ake a samu, a duk inda ake zuwa a samu, su ba sai sun je ba, za su tura za a kawo musu shi har inda suke. To amma matsalar shine a talaka wanda kuɗin siyan babu kuma bai da damar ya same shi cikin sauƙi, ko da ya dangana ya ɗauki wahala da bala'in tsadar. Manyanmu, mu ne muku addu'a da fatan alkhairi, amma muna gama ku da Allah. Wannan halin ƙaƙanikayi da bala'i da ƙunci da tsanani da kun sani kuke kunnen uwar shegu kuke barin al'umma a ciki sai ta tagayyara, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi matuƙar kuna son Allah ya sassauta muku a cikin dukkanin matsalolinku, to sai kun sassauta wa bayansa. Idan kuna ganin a duniya kuna da alfarma, duk wata matsalar ku kuna da inda za ku je ku share wa kanku da kanku hawaye, in ba ku da lafiya ba ku da matsalar kuɗin jiya, za ku iya hawa jirgi ku je kowace iriyar ƙasa ku nemi lafiya. To akwai ranar da za ku shiga ƙasa, akwai ranar da za ku shiga ƙabari. Billahi lazi ba likita ba, ba kuɗi ba, ‘'ya'yanku ba za su iya zuwa su zauna tare da ku a wannan wajen ba. A wannan ranar ne za ku gane kenan mutum ya shiga matsatsi a taimake shi, ashe abu ne mai kyau. To kuma Allah ya riga ya faɗa ya shelanta, baya taimakon wanda baya taimakon bayinsa, baya tausayawa wanda baya tausayawa bayinsa. Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama, kadai masu tausayi Allah yake jin kai a cikin bayi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi su Allah yake jin tausayi. Ya ku waɗanda kuke da manyan matsayi, ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai Ubangiji mai rahama ya ji kanku. Manzo Allah yayi addu'a bakan dami ya sha kundum, yace ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata, ka bashi wata dama ta mutane a hannunsa, kowace iriyar dama ce, ya Allah in ya tausasa musu ka tausasa masa, tun daga wajen fitar rai, tun daga wajen zamansa da iyalansa a duniya, kwanciyarsa ta kabari, tashinsa, hisabin da za a yi masa, shi ma Allah ka tausasa masa. Amma duk wanda ya samu wata dama akan al'umma ta ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa. Haka manzo Allah ya faɗa, ni kawai maimaitawa na yi. Da haka ya kamata manyanmu, shugabanninmu su rinka hararo wannan al'amari. Al'amarin fa ba na wasa ba ne ba. Talakawa suna cikin mawuyacin hali fa. Rayuwa fa yanzu ba a san ina aka dosa ba fa. Kuma musamman mu musulmi ana gab da za a shiga watan Ramadana fa. Akwai fa barazana ba karama ba. Hanyoyin samun kuɗi suna nan yadda suke, koma baya suke yi, amma hanyoyin kashewar da wahalhalun rayuwar kuma kullun ƙaruwa suke yi, kullun ƙaruwa suke yi. Mutane da ba sa samun abinci su ci, to yanzu numfashi ma nema yake gagara, ba maganar abinci ake ba.
Daman rashin samun abinci a ci tuntuna akwai shi. Mai ci sau uku ya dawo sau biyu, mai ci sau biyu ya dawo sau ɗaya, mai ci sau ɗaya ya dawo ya ci rabin ciki. Tafiyar fa da ake ta yi kenan. Dan Allah ina za mu? ‘Yan kasuwan man fetur, ku ji tsoron Allah. Akwai wasu ɗaiɗaikunku abin a yaba musu, abin Allah shi musu albarka, irin su AA Rano, za ka samu gidajen mansa in dai an buɗe za a bayar, farashin yana nan. To amma waɗansu su fa saboda tsabar mugunta, akwai man ba babu ba, ba za a buɗe ba. Wai masu ɗan gwanda-gwanda su ne wanda za su buɗe su ƙara kuɗi su ninka su, wai wannan masu ɗan gwanda-gwanda ne. Amma waɗansu gaba ɗaya sun rufe, kuma wallahi ba man ne babu ba, akwai tunaninsu zai ƙara kuɗi ma nan gaba. Ba ruwansu da wanda zai mutu, ba ruwansu da wanda zai tagayyara, su in dai za su samu kuɗi. To ka samu kuɗin su yi maka duk abin da za su yi maka, su yi maka yanke talauci. In ka mutu abin ne ka da akwatin dala. In ya so in ka je ka sayi aljanna, ka hana a sa ka a wuta. Wanda kai ka san ko ba ma guje ne kai baka isa kai wannan tunanin ba, ko ba a garin musulmi aka haife ka ba. To da haka muna kira ga babban murya, musamman ga gwamnonin jihohinmu masu albarka, ku tausaya wa talakawa, ku tausaya wa al'umma. Ba magana ce ta a ƙyale mutanen nan da kasuwancinsu ba, magana ce da in an ci gaba da haka al'umma tana matsuwa, talauci yana yawa, mutane suna kasa samun abincin da za su ci, wallahi ayyukan ta'addanci za su ci gaba da yawa, ƙwace zai zo. Kuma musamman gashi lokaci ne na siyasa, kun fara tattaro 'yan daban nan, kuna sa ana sako su daga gidajen yari, kuna ba su ƙwayoyi, kuna ɗaukar su a motoci, kuna ba su makamai. To dama ce yanzu da za ta ɓarke, ai ta cutar mutane, ai ta zalunta su. Mu kuma talakawa wallahi za mu shiga watan azumi, mu ji tsoron Allah, amma wallahi duk wanda ya zalunce mu kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen mu addu'a Allah maɗaukin sarki ya kama shi in ba zai daina ba. Za a shiga azumi, mu yi addu'a. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan musguna mana, Allah ka fi mu sanin sa, ba sai mun kama sunan kowaye ba, daga masu mulki ne ko masu wadata ne, in suna da rabon shiryuwa Allah ka shiryar da su. Domin ka'idar Allah tausayi ne da jin kai. Ko ka tara dukiya ta hanyar haram, in ka jo azi ka tuba, Allah ya ce na bar maka sauran, amma kar ka sake. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Afa Allahu amma salaf wa man 'ada fayantaqimu Allahu min wallahu azizun zuntiqam. Amma duk wanda ya san wannan hali da muke shiga, yana da dama yayi amfani da damarsa wajen ya cusguna mana, ya matsa mana, ya Ubangiji ka yi amfani da damarka a kansa wacce ta fi tasa a kanmu, ya Ubangiji ka kuntata masa. Allah in kuɗin ka bashi, ƙwace masa kwanciyar hankali, ƙwace masa albarka, haɗa shi da asarar da sai kuɗin sun ƙare ciko ya biyo baya. Masu mulki wallahi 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 ku sani Allah zai tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Rayuwar al'umman nan da Allah ya miƙa ta a hannunku kuke jan su yadda kuka ga dama, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Ko kyanwa Allah ya baka kai mata irin wannan riko na wahala, wallahi wuta zaka shiga. Ballantana mutum mai rai, musulmi mai sallah, ka gigita shi ka hana shi sallah. Domin ka hana shi abinci, ya zai samu nutsuwar da zai sallah? Ka hana shi yalwar rayuwa, ya zai samu sukunin da zai bautawa Allah? Wannan ba daidai ba ne ba wallahi. Abin takaici ne abin da muke rayuwa a cikinsa a wannan yanayi. Abin baƙin ciki ne, abin tashin hankali ne, abin fargaba ne. Mutane suna cikin mawuyacin hali, suna cikin halin kakanikayi, amma ka kasa jin maganar masu mulki. Ko ba wata tsawatarwa da za su yi wa 'yan kasuwar mai, ba wani tattaunawa da su akan teburi don a samo bakin zaren, kowa kawai yana ta gabansa. Talakawa ko su rayu ko su mutu ko oho, su suka jiyo. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Wannan cin amanar Allah ce, cin amanar al'umma ce. Mu ne muku fatan alkhairi, fatan Allah maɗaukin sarki ya sa ku gane, Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da ya ɗora muku. Amma matuƙar za ku ci gaba da yin zuru, al'umma tana cikin irin wannan yanayi, to ku sani wallahi ba maganin mu ba ta yi muku ciwo, wallahi matakin da Allah zai ɗauka a kanku za ku sha mamaki, kowa zai gani a ƙwaryar tuwansa. Inna rabbaka labil mirsad. Akwai lokacin da Allah zai damƙe ka, in takamar ka mulki sai ka gama mulkin, wallahi sai ka gama mulkin, ka kiyaye abin da zai biyo bayan mulkin. In takamar ka kuɗi, gama tara su, kiyaye abin da zai biyo bayan tara kuɗin.
Allah ya iya kamu kuma ya san inda ya dace ya kamu. Allah kamunsa ba irin na mutum ba ne. Allah yakan ƙyale mugu, yakan ƙyale azzalimi lokacin da yake tsaka da zalunci, ya ɗauka ma kamar daidai yake yi, amma Allah ya san kwanar da zai damƙe ka. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Allah madaukin sarki ya ba mu rayuwa mai albarka, ya sauƙaƙa mana wannan kuncin rayuwa da muke fama da shi. Kuma kira na ƙarshe ga 'yan kasuwanmu, kowa ya wasa wuƙa shi ma. Wannan kiran an shayinsa, an shayinsa, amma abin mamaki, laqad asma'ata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Ko da mamaci ake wa wannan kiran ya ce ya amsa. To amma abin takaici mutanen da suke amsa rayuwa, amma kiran da ya kamata su amsa sun kisa amsa. Yanzu a ce Kirista lokacin Kirsimeti ya rage farashi dan ai rawa, ai kiɗa, ai waƙa, a zagi Allah, amma kai musulmi baka san ka rage farashi ko ka bashi inda yake ba ma a lokacin da za a yi wa Allah sallah, a yi kuka cikin dare, a karanta Alƙur'ani, amma baka san ka sa asusunka ko gudunmawarka a wannan asusun ba. Duk mutumin da ya rage farashi a irin wannan lokaci, wallahi Allah kaɗai ya san ladan da zai samu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ba mai azumi abun buɗe baki yana da ladan azumin sa. Ba ana nufin dole sai ka ɗauko gero ka bashi ba, ba shi damar da zai sai geron da kuɗinsa bai tagayyara ba. In ba za ka iya ɗauko sukari ka bashi kyauta ba, sassauta masa farashi ya siya da kuɗinsa ba tare da ya kasa ba. Da wannan muna yaba wa Alhaji Abdul Samadu Isiyaka Rabi'u, wanda na ga sanarwa a kafafen sadarwa da yawa yana jan kunnen dilolinsa cewa shi ba zai ƙara farashi ba, kuma duk wanda ya ƙara shi da shi. To wannan shine abin da ya kamata. Ina manyan 'yan kasuwan mu irinsa? Amma yanzu zaka samu sai rububi suke su siya su tara su ɓoye. Tururuwa sarkin jido. Ka tara ka jida sai mu ga tsiyar da za ka yi. Duk tsiyar ka dai baka isa ka maimaita shekarunka ba. In ka isa, in ka tara kuɗin, maimaita shekarun haihuwarka, ko nawa kake a yau, wallahi ba za ka maimaita ba. In ka maimaita su, to kai ma sukari ya fi ƙarfinka. Ba dan baka da shi ba, kana gani amma ba zai shawo ba wallahi. Kai ma maiƙo ya fi ƙarfinka, ba dan baka da shi ba, amma kana gani ba zai ciwu ba. To me amfanin rayuwar? Me amfanin tarawar? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka sa tausayi a cikin zukatan mawadatanmu, ka sa tausayi a cikin zukatan shugabanninmu, ka sa tausayi a cikin zukatan junanmu i junanmu. Allah ka ba mu rayuwa mai albarka, kai mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. A ƙarshe akwai kwamitin Arisala Foundation, wanda na farkon wanda zan fara faɗar gudunmawarsa wani bawan Allah ne yana zaune a nan. Daman ya ja kunne na ya ce dan Allah ka in faɗa, to yau ya ƙi ma zuwa ka in gan shi ko dan ka in tuna in kama sunansa. Bayan mun tashi da karatu wancan satin ya turo da 100,000, ya ce in bawa Arisala 50,000, ɗauki 50,000. To jiya na miƙa na saƙon Arisala, jiya mun zauna mitin. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma kamar yadda muka yi alkawari ba zan faɗi sunanka ba, da haka ba zan faɗa ba. In ya so ma da ma ka zo ka zauna da kawai sai dai ni na kanka kawai. Ta wani wai wanzami ne da mai aski. Wanzami ne da mai aski. Mutum ya je a yi masa aski, to ashe wai kwartan wanzamin ne. Yana zuwa gidan wanzan, in wanzan baya na yana masa kwartanci. To wanzan sai ya ƙyale shi tunda ya san ai zai zo aski. To shikenan sai da ya zo aski, wanzan ya sa zabira a hancinsa zai masa irin kankaran nan na hanci. Ya ce to ka san dai na sani. Ya ce to ni ma ka san na daina. To da an tafi a haka ka gani na sani. Allah ya sa mu dace. Mutum na biyu wanda takarda take nuna min, Aminu Sani ya sa 1,000 a cikin account tallafin sana'ar Risala Foundation, to Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Mutum na biyu Inuwa DU, me kenan? Du, to DU haka account name din ya nuna, shi kuma ya sa 20,000, Allah ya karɓa, Allah ya sa a ɗauka aljanna. Mutum na uku Amina Awwal ta sa 2,000, Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Mutum na huɗu Muhammad Ahmad ya sa 500, Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Mutum na uku, na shida kenan ko biyar, na shida Ahmad Suleiman Abdullahi shi ma ya sa 500.
Mutum na bakwai Yusuf Bashir ya sa 1,000. Mutum na takwas Abdullahi Muhammad ya sa 3,000. Mutum na tara kenan Abubakar bin Zaid ya sa 1,000. Mutum na 10 Wahid and Brothers, kama account ne na kamfani, ya sa 5,000. To Allah maɗaukin sarki ka karɓa, Allah maɗaukakin sarki ka biya dukkan buƙata, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara buɗi na ƙofofin alkhairi masu yawa. Ga waɗanda suke ta ba da cash cash yanzu. Akwai wanda aka turo min da takarda kamar haka, aka ce akwai wani bawan Allah mai neman addu'a, yana son zai fara gina filinsa, sannan kuma ga 1,000 ya bayar a sanya a Risala Foundation. Allah ya gina masa, Allah ya sa duk wannan tsadar da ake fama da ita ta kayan gini, in ka fara ba za ka tsaya ba har ka gama. Allah ya buɗe maka ƙofofin alkhairi. To ga 1,000nsa, sannan ga waɗansu suna ta bayarwa, wani ya ba da 1,000, wani 500, wani ma ya sake kawo 500, ko 1,500 ce, ga ta dai wata ta shiga wata. To Allah maɗaukakin sarki ka saka wa kowa da alkhairi, kuma ka karɓa, kuma ka biya dukkanin buƙata. To wannan kenan. To abu na ƙarshe ina jin shine faɗar account number na Arisala Foundation ɗin. Account number ɗin shine 0602936955, Arisala Foundation, GT Bank. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Akwai takarda ta neman addu'a ta rasu.
To sai takaddun neman addu'a. Akwai takarda da take cewa ana neman addu'a ga Malam Umar na lungun makaranta, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shekaran jiya. To Allah maɗaukin sarki ya sada shi da aljanna, ya sada shi da manzon rahama, ya sa aljannar firdausu ta zama makomarsa da mu baki ɗaya. Abin da ya bari na zuri'a Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa masa kansu. ‘Yan uwa da dangi da ya bari a baya, Allah maɗaukakin sarki.
Akwai ɗaya daga cikin agajinmu da ƙanwarsa ta rasu wajen rasu a shekaran jiya.
Wajen haihuwa. To sannan akwai wata baiwa Allah da aka ce ita ma ta rasu wajen haihuwa, ‘yar uwa ce ga wani daga cikin ‘yan agajinmu. To Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadarta, Allah ya albarkaci abin da ta bari, Allah ya sa aljannar firdausa ta zama makomar mu baki ɗaya. ‘Yan uwa da abokan arziki da dangi da aka bari su kuma Allah ya ba su haƙuri. Mu kuma in tamu ta zo, Allah maɗaukin sarki ya ba mu cikawa da imani. To dai wannan shine a takaicen takaicewa insha Allah wannan karatu na yau dai, to sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu bayan sallah. Karatun sauran karatuttuka kamar karatun Al-Lu'lu'u wal Marjan na Bacirawa satin nan babu, amma ba mu rufe ba. Karatun Triumph satin nan ma babu, amma ba mu rufe ba. Karatun Gwammaja in Allah ya sa na dawo, to ranar za mu yi kuma ranar za mu rufe. Idan kuma ban dawo ranar Lahadi ba, to za a ga sanarwa shi ma babu, amma shi ma ba mu rufe ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.